To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa salatu wassalamu ala rasulillah. Abin da ke faruwa a jihar Katsina da sauran jihohi a Najeriya na maganar tsaro, wannan babu wanda baya baƙin ciki da tashin hankali a zuciyar shi sai dai wanda bai kishin al'umma. Abin da ke faruwa a Katsina na 'yan uwanmu da ake kashewa ba dare ba rana, wannan abun yana damun mu, ba mu jin daɗi. Duk kuma yadda muke gwada rashin jin daɗin mu, shugabanni sun fi mu gwada rashin jin daɗin su. Domin ina son tabbatar muku, ni na tabbata bai yiwa shugaban ƙasa da gwamna a ce waɗannan abubuwan da ke faruwa bai dame su ba. Ban tare da ban kusa da shugaban ƙasa, amma ina kusa da gwamna Masari. Duk sanda ban taɓa ganin an yi minti 30 ana tare da Masari ba, maganar tsaro ba ta shigo maganar shi ba. Kuma alhamdulillah, gwamnan Masari duk abin da ya kamata ya yi na maganar abin da ya kamata ya ba da haɗin kai wurin jami'an tsaro wurin yakar 'yan ta'addan nan yana yi, kowa ya sani kuma ya faɗa ma duniya, ba wanda kuma ya karyata. Duk abin da suke buƙata a gwargwadon iya level ɗin shi yayi. To, idan mutum yana so ya gwada damuwarsa akan wani abu, hanya ta zanga-zanga hanya ce haramtacciya a tsari na Musulunci. Babu inda Musulunci ya ce ka fito ka yi zanga-zanga. Wannan abin da malamai suka faɗi gaskiya ne. Idan dokar ƙasa aka yi amfani da ita ta Najeriya, ita ta ba da dama, amma ita ma an ce idan hukumar 'yan sanda ta ba da izini. To alhamdulillahi, ta ba da izini ko bata ba da ba dai an yi zanga-zanga, an gwada ɓacin rai, an gwada damuwa, kowa da hanyar da yake yi. Wasu malamai suna yi a masallatai, wasu 'yan siyasa suna yi a social media da rediyo da makamantansu. Su kuma matasa sun zaɓi su bi ta wannan hanya ɗin. To alhamdulillah, fatan da muke yi a cewar sun yi wannan abu don kishi, don damuwa da abin da yake faruwa, don kada 'yan siyasa su yi amfani da su a ƙasar dai tasu ce yanzu su matasa. Duk wanda yake dattijo tafiya zai iya basu. So kenan duk abin da ake so a ƙasa ta kasance ana yi ne don su, don manyan gobe ake ce musu. So su ne ake ma foundation. So kar su yadda a duk lokacin da suke so su gwada damuwarsu ga shugabanni akan wani abu, su yi amfani da hanyar da za ta iya janyo tashin hankali ko a zo a yi kone-kone ko kashe-kashe ko wani abu da ya saba ma wannan. Wannan ka ka'ida ta ƙasa da addinin mu babu inda aka yadda ai wannan. Domin idan kai leading fitina ta faru, alfitinatu na'imat la'anallahu man aiqadha. Ita fitina bacci take, Allah ya la'anci wanda ya tado ta. So fatan mu dai abin da waɗannan matasa suka yi, sun yi da zuciya ɗaya, kuma matakin da gwamnatin tarayya da ta jiha take ɗauka, mu abin da muke kullum muna yin addu'a Allah ya shige musu gaba. Wanda duk kuma yake kawo cikas a wannan tsarin na tsaro da yake faruwa a ƙasar nan, kowaye da jihar mu, kowane ne shi, in yana da hannu a ciki, Allah kai mana maganin shi. Su kuma waɗannan mutane, Allah kai mana maganin su. Allah gare ka muke, mun kawo kukan mu gare ka, amma wannan abu yana damun mu. Waɗanda ka ga ba su damuwa don abin bai shafe su ba ne, amma a duk inda ɗan uwanka yake aka kashe shi, uban wani ne, ƙanin wani ne, wan wani ne, mijin wata ne, kakan wata ne, jikan wata ne. So ka auna abin da za su ji, ka auna in a kai ne kai ma ya same ka, yanda suke ji haka za ka ji. Saboda haka muna fatan kowa ya fito ya gwada damuwar shi, ya kuma ainihin yi addu'a Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abin. Duk inda shugaba yake, shi ke naɗa wanda yake so ya taya shi aiki. Shugaban ƙasa ya naɗa abokan aikinsa, gwamna Masari ya naɗa abokan aikinsa. Abokan aikin da kake so ka yadda kai aiki da su, su kake naɗawa. Ba wanda zai ce ma ga wanda za ka naɗa. Wannan ita ce ka'ida. Ko kai ne kake shugaba, wanda kake so ka gamsu da shi, ka aminta da abin da yake kake ga zai taimaka ma, to shine za ka zaɓa. So ko da mutane suna da nasu ra'ayi ɗin daban, to shugaba dai wanda ya zaɓa shi ne ya zaɓa, shi yake da haƙƙin zaɓa.
To a ƙarshe, wani kira za ka yi ma matasan Katsina?
Matasa, ku zauna ku taimaka a gina Najeriya, domin Najeriya ta yau tamu ce da ku, ta gobe taku ce. Mu ga tamu yanzu mun ci ta da ku, ba za mu ci taku da mu, ba za ku ci taku da mu ba. So kenan duk abin da ake so a gyara a sa shi bisa hanya, ku ake ma foundation. Ku taimaka, ku nemi aikin yi, ku yi karatu, ku zauna lafiya, ku yi tunani mai kyau. Babu Wata al'umma da take ci gaba face ta zauna ta yi karatu, ta mai da hankalinta, kuma ta yarda da doka. Doka da bin ka'ida ita ta kai China halin da take ciki na ci gaba yanzu. Amma wannan tsarin da matasa wasu suke shiga ana yi da su, wallahi ba zai haifar ma ƙasar mu ɗa mai ido ba. Kuma lokacin da ƙasar mu ta shiga wani yanayi, su ta shafa. So da mu da ta ne tamu ta ƙare, tasu ce. An taɓa tsintar irin wannan halin abin da ya shafi 'yan tutsawa da 'yan Hutu, inda ƙasar ta zama ba shugabanci. Ku dubi abin da ya faru a Liberia. Irin waɗannan ne, wannan zanga-zanga, wannan ya ɗau makami ya yi abin da ya ga dama. Liberia ta koma ba shugaba, kowa sai ya riƙe garinsu ya ce shine shugaba. So za a so Najeriya ta kai wannan halin? Najeriya muna da ƙabilu sama da 250. Mun sha bamban da su da suke da ƙabilu ɗaya ko biyu ko uku. Mu sama da ƙabilu 250, ga addinai daban-daban. Idan ƙasar mu ta tsinci kanta irin wancan halin, to wallahi babu wanda zai zauna lafiya a Najeriya. So mu yi ƙoƙari mu taimaka ma Najeriya ta zauna a turbar da ya kamata, mu mu ci gajiyar ta, ku matasa ku ci gajiyar ta.